Kare da bare baba.
Sai inda lafiya aka noma, in babu lafiya sharagal.
Kana shirin aure, za ka yi aure, abokinka na shirin aure, koko kana shirin aurarwa, yana da kyau ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sauraron muhimman bayanai akan gwaje-gwaje da ya kamata a yi kamun aure. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa akan wannan kafa tamu ta Mafita for Health, inda muke kawo muku muhimman bayanai akan kiwon lafiya. A yau dai za mu yi bayani ne akan wato gwaje-gwaje da ya kamata a yi kamun aure, wadda ake kiransu a turance premarital screening. A yau yin hotuna ya zamanto kamar ɗaya daga cikin farillan yin aure, inda zaka samu masu shirin auren sukan kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, sukan ɓata lokacinsu wajen yin hotuna domin yin aure. A inda ɗayan ɓangaren suka wofintar da batu na gwajin lafiyansu, wanda shine makomar rayuwansu bayan auren. Waɗannan kurakurai ne wadda suka zamanto dole a gyara. Na farko, yin waɗannan gwaje-gwaje kamun aure suna da matuƙar muhimmanci sosai. Amfanin waɗannan gwaje-gwaje shine yana da muhimmanci sosai ta inda zai rage yaɗuwar cututtuka da suke bazuwa ta hanyar auratayya da kuma samun ci gaba mai ɗorewa akan zamantakewan aure. Sannan su karan kansu iyayen zai taimaka musu wurin rage kashe kuɗin kashewa a kan yara da za su iya samun matsala ko za su iya samun wata cuta bayan auren. Dalilan da yasa ake yin waɗannan gwaje-gwaje sun haɗa da: na farko, ana so a tabbatar da su ma'auratan ba su cutar da juna ba ta hanyar mu'amalar auratayya, sa'annan yara da za su haifa ba su cutu ba daga iyayen ta bin ƙa'idan da bata dace ba. Ga wasu gwaje-gwaje guda shida wadda suka dace a yi kamun a yi auren, wadda suka haɗa da na farko, wato gwajin cutar jini na sikila, wato genotype kenan. Ita dai cutar sikila ana samun shi ne a ma'aurata guda biyu wadda suka kasance suna ɗauke da nau'in wato raunin jini da ake kira carrier. Shi dai cutar sikila, idan aka haifi yaro cutar sikila, yana da matuƙar haɗari, yana da matuƙar complication sosai, inda zaka kalla yaro yana fama da abubuwa da yawa wadda yake illatar da rayuwar shi ta ɓangarori da dama, inda wasu lokuta zaka samu yaro yana yawan samun crisis, wato kamar yawan ciwon jiki ko yawan zafi a jikin gaɓoɓi, ƙarewan jini daga lokaci zuwa lokaci da dai sauransu. So a nan kaga kenan idan aka gwada masu shirin auren guda biyu aka samu dukansu biyu carrier ne, sai a nan sai a ce bai kamata su yi aure ba saboda za su iya haifan yaro mai cutar sikila. A nan kaga an rage yaduwar cutar sikila, inda za a rage kashe kuɗaɗe akan nema ma yara lafiya. Sa'annan na biyu, a gwajin cutar STD, wato sexually transmitted diseases, da kuma irin su hepatitis A da kuma B. Wannan cututtuka ne da suke iya yaduwa ta hanyar jima'i. Idan ma'aurata biyu suka yi aure suna ɗauke da wannan cuta, ɗaya zai iya macen za ta iya ɗauka daga namijin ko kuma namijin zai iya ɗauka daga macen. Kenan idan har aka yi wannan gwaji kamun aure aka tabbatar da ɗaya daga cikin su na da shi, sai a sha magani a warke. Idan kuma ba na warkewa ba, sai a ba su shawarwari cewa bai dace a yi wannan auren ba. Sai abu na gaba, wato gwajin rukunin jini, wato blood grouping, blood group test kenan. Wannan gwaji yana da matukar fa'ida sosai ga masu shirin aure, saboda waɗansu lokuta akan iya, idan aka samu bambanci tsakanin rukunin jinin uwa da kuma jariri za a haifa, akan iya samun cuta da ake kira jaundice, wato matsananciyar cutar shawara, ko kuma ABO incompatibilities. So idan aka samu, yawanci za ka samu idan aka haifi yaro da wannan cuta da ake kira jaundice, wato matsananciyar cutar shawara, za ka samu jikin yaro ya yi yellow kalar ɗorawa, yana tsatsagewa, matsananciyar zazzaɓi da dai sauransu. Sannan abu na gaba shine gwajin cutar HIV, wato cuta mai karya garkuwan jiki. Shi ma wannan gwaji ne wadda ya kamata a yi shi kamun aure domin a rage yaduwar wannan cuta. Idan masu shirin auren suka je suka yi gwaji aka samu ɗaya daga cikin su na ɗauke da shi, kaga sai a ziyarci likitoci domin samun shawarwari yadda za a kiyaye yaduwar shi. Sa'annan gwaji na ƙarshe shine wato gwajin lafiyar ƙwaƙwalwa. Shi ma wannan gwaji ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a yi shi kamun aure, domin waɗansu lokuta cutar ciwon ƙwaƙwalwa ba ta bayyana kasafai kawai.
Haka zalika rashin lafiyar ƙwaƙwalwa waɗansu lokuta yakan iya zama na gado, inda yake shafar yaya da za a haifa. Sa'annan waɗansu lokuta kana iya samu, misali, bayan an yi aure ba a sani ba, sai kawai a kalla kasafai miji na yawan dukan mata, ashe ba a sani ba yana da matsalar ƙwaƙwalwa. So da a ce an yi gwajin kamun wannan rukuni, za a iya magance wannan matsala. Duka waɗannan gwaje-gwaje da muka ambata ba sa cin, a faɗin masana, ba sa cin waɗansu kuɗaɗen kirki domin aiwatar da su. So yana da matuƙar muhimmanci a koyaushe mu kula da lafiyarmu, mu kasance masu yin ababen da suka dace kamun lokaci su ƙure mana. Ni ne naku Muhammad Usman, wadda aka fi sani da Dr. AKA. Mu cigaba da kasancewa da kafan tamu Mafita for Health. Ma'assalam.
Da kare da bare baba.
Sai inda lafiya aka noma, in babu lafiya shara.